Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa alamu masu ƙarfi na nuna cewa jagoran addini na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Ayatollah Ali Khamenei, ya rasu sakamakon harin da Isra'ila da haɗin gwiwar Amurka suka kai. Wannan ikirari ya samu goyon baya daga waɗansu jami'an Isra'ila da suka ce tuni an gano gawar Khamenei, wanda ke nuni da cewa an kashe shi a farmakin. Amma har ya zuwa haɗa wannan rahoto, babu tabbaci a hukumance daga ƙasar Iran na batun mutuwar tasa. Hasali ma, gwamnatin ta Iran da manyan jami'anta sun musanta wannan rahoto, suna cewa Khamenei har yanzu yana lafiya kuma yana nan, kamar yadda ministan harkokin wajen Iran ya faɗa a wata hira da kafar yaɗa labarai ta NBC News. Hakanan kuma an shirya cewa zai yi jawabi ta talabijin, alamar cewa yana nan da ransa. Ayatollah Ali Khamenei yana da shekaru 86, kuma ya kasance jagoran addini da siyasa na Iran tun shekara ta 1989. Yana da iko mai yawa kan harkokin mulki, soji da kuma dokoki a ƙasar. Yanzu dai an zuba ido a ga zahirin abin da ya faru da jagoran addinin na Iran nan da 'yan sa'o'i ko kwanaki masu zuwa. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.